Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A mun tsaya a nabiyin lahu a alal jinani mubawwa'u. Yau za mu tashi a nabiyun azimul qadari bil haqqi mursalu. Yu'allu bihi muskana tiflan wa yanhalu. Falillahi minhu wa huwa a'la wa akmalu. Aminun li irshadil ibadi muwahhalu. Habibun bi asraril qulubi munabba'u. Nabiyun, mala yake gaya mana shi sai na Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama nabiyun, wani annabi ne azimul qadari, mai girman daraja, wanda yake mursalun bil haqqi, wanda aka aiko shi da cikar gaskiya. Annabi ne azimul qadari, mai cikar ƙadari, ba irin shauran annabawa ba. A'a, shi annabi ne. Karka ji ana cewa annabuwa na annabuwa na annabuwa na, ka ɗauka daidai suke da manzan Allah. Shi wannan mai girman ƙadari ne. Kowane annabi, annabawan Allah duk masu girma ne. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambance su. Amma an ce cikar ƙadari wanda yafi kowa, sai ka ce wanda Allah ya tarawa darajoji barkatai. Idan yawan kira ga mutane ne ƙadari, to annabi ne ya kawo duniya mutum da aljan. Idan juriya ce, shi ba wajen ƙabila aka aiko shi ba, ko wani yare guda ɗaya. A annabi ne da aka aiko shi gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. An aiko shi ne ga dukkan mutane. Halinsa mai bushara kuma mai kuma jan kunne. Mai bushara a ba Allah muna da aljanna kaza kaza, mai jan kunne a ji tsoron kaza, Allah yana da azaba. Mai cikar kadari, ka dubi kadari irin na annabi. Maganar mu ta jiya, wanda ikai Allah i gayyace shi fadarsa. Mai cikar kadari wanda yake da tuta yawmul qiyamati. Mai girman kadari annabin da Allah ya shafa kowace shari'a ibar tasa. Wa kullu shari'atin mansukhatun bi shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Mai cikar kadari da Allah ya sa kowane addini ya ƙara aiki, kowane addini aikinsa ya tsaya. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kowane addini ya tsaya, amma addinin da yake balbal balbal yake ta aiki yake walƙawa shine inna dina inda Allahil islam, addinin sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Mai cikar kadari da ikai ka goya wa la ilaha illallah sunansa Muhammadun Rasulullah. Mai girman kadari ne wanda sai an kuturta shi ake shiga musulunci. Kuturtawa shine in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, to sai ka ce wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Mai girman kadari ne wanda inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Mai girman kadari ne wanda kai ba a yin ibadar Allah sai da shi. Duk abin da za ka yi kana jiran me koyarwa Muhammadin Rasulullah, me kuma annabi ya faɗa a kai, me kuma ice a yi, me ya ce a bari. Mai girman kadari ne mai hadisai, ba fa Qur'ani nake magana ba, mai hadisai. In ya faɗa sunna ne, in ya aikata sunna ne, in ya tabbatar sunna ne. Mai cikar kadari da ke jinsa a Qur'ani, in Allah ce wa atiullaha sai ce to kuma ku bi manzona. Cikar kadari ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a duk juyi da ake na kowanne isar manzon Allah tsayayya ce. Shi ne ke ce maka nabiyun, annabi ne azimul qadari, girman daraja. Ba a annabi bayansa, bayan annabi kallo ya ƙare, don kwa Jibril ba zai kuma saukowa da wahayi gurin wani ba. Ba annabi bayansa, don ba wata shari'a bayan ta Muhammadin Rasulullahi. Ba annabi bayansa, ba wani annabi da zai zo a ce a manta da isar na annabi. A'a, shine farko, shine mai cikar daraja daga kansa har kuma zuwa na sur. Ba a annabi bayansa, don ba wata al'umma da Allah zai kula bayan al'ummar Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan abu ne mai yawa wanda ba zai faɗi ba. In ka dubi cikar kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Abu Sahal yake cewa annabi shine farkon wanda ya ce man qala bala, wanda ya ce bala.
Lokacin da Ubangiji yake tambayar rayukan bayi, alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba, aka yi shiru. Ya kuma maimaita, alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba, aka yi shiru. Na uku da ya tambaya, alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba, ruhin Muhammadin Rasulullah shi ne ke cewa bala, haka yake ya Ubangiji, kai ne Ubangijinmu. Abu Sahal shi ake ce masa farkon maceci, farkon maceci ga farin, ƙarshen maceci. Yau mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Lokacin ba ɗan da ya isa ya ɗaga ko ya ɗaga kai ko ya yi kyara in ba shi ba sai na Muhammadin Rasulullah. Inda shi ya zo a hadisin Abu Sahal ce annabi ne farkon wanda ya ce bala. Ga Ibn Asakir yake cewa inna Allaha kataba ismahu ala al'arshi, haƙiƙa Allah ya rubuta suna manzon Allah akan al'arshi, sunansa kake gani in kaje. Wa ala kulli sama'in, kowace samaniya kaje, hadisin bin Asakir, kowace samaniya kaje suna manzon Allah za ka gani. Haka nan wa alal jinani, akan aljannatai na Ubangiji, jannatul na'im ne, jannatul khuld ne, jannatul firdaus ne, wane ne, wane ne, wane ne, duk inda kaje, duk inda kaje namun za ka gani sai na Muhammadin Rasulullah. Kun ana maganar azimul qadari, mai cikar kadari. Idan ma ka tuna tafsirin wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bi wa latunsurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin sadaqa Allahu al-azim. Ali Imran. Idan ka tuna wannan ga aya dai, amma tuno meye tafsirinta, ka ɗauka wajen malamin malamai sai na Aliyu karamallahu wajhahu, wanda manzo Allah sallallahu yake faɗa, ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha, ni ne birnin ilimi, amma sai na Ali shine ƙofar ilimin. Shi mai ifaɗa ca'i lam yab'ath Allahu nabiyyan min Adam, tun daga kan annabi Adam Allah bai aiko wani annabi ba da kuma bayansa illa akhadha alaihi al-uhud, sai Allah ya karɓi alƙawarurruka akan su fi Muhammadin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akan mafi girman bayi, mafi cikar bayi, mafi darajar bayi, mafi ingancin bayi, mafi kusancin bayi da Ubangijinta sai na Muhammadin Rasulullah, ji Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Sai ya karɓi alƙawarinsu a kansa. Me yake faɗa? Idan da Allah zai aiko manzan Allah, shi wannan annabin wa huwa hayyun, yana raye annabi ya zo, to farko la yu'minun nabi, lalle ne sai yayi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sarki ya zo ya koma da kaci, kuma lalle sai ya taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan lalle sai hakan ta faru. Akan haka wa ya akhudhul ahada lidhalika ala qaumihi, shi kuma annabin sai a au ya akhudhul ahada lidhalika ala qaumihi, ko annabin sai ya karɓi wannan alƙawarin a bisa mutanansa cewa ga sai na Rasulullahi nan ya zo, lallai ne sai sun biyayya ga Muhammadin Rasulullah, lallai ne sai sun imani da shi, lallai ne kuma sai sun taimaka masa. Wannan wani mai kadari ne har Allah yake saukarwa a tafsirin Sayyidina Ali cewa babu wani annabi da Allah ya aiko daga annabi Adamu da wanda izo bayansa zuwa annabi Isa, sai Allah ya karɓa alƙawari a kansa a bisa haƙƙin mai haƙƙi. Taskar Ubangiji ne da Allah ke gafarta zunubai saboda shi, yake kuma afuwa saboda shi, yake karɓar ibada don koyi da shi. Azimul qadari, nabiyun annabi ne azimul qadari, mai girman daraja, mai cikar kadari. Ka tuna a ruwayar Baihaqi cha ike bushara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta afku a cikin duk littattafan da suka zo. A Zabura ka ji shi, a Attaura ka ji shi, a Talmudi ka ji shi, a Injila ka ji shi, a dukkan littattafai da Allah ya saukar, littattafan Annabi Ibrahim 12 duk ta jin maganar Muhammadin Rasulullah. Za ka ta ji maganar manzon Allah, maganar manzon Allah. To wannan mai kadari ne. Abin ne da yawa, duk da ta maganar manzon Allah ba ta kosawa. In ka bi ruwayar wannan khara'idu, shi ta i annahu nukisatil asnam li maulidihi, dan cikar kadarinsa duk wani gunki kifar da shi akai. An kifar da gunkin ne dan wa? Dan zuwan sayyidu sakalaini Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi kuwa zuwan manzon Allah daban ike da zuwan kowa, saboda mai girman daraja ne, nabiyun annabi ne, azimul qadari, mai girman daraja, Muhammadun Rasulullah. Inda Ibnu Sa'id yake yin ruwaya sai cewa yake cewa annahu kharaja nazifan ma bihi qadar. Annabi sallama ya fito daga cikin mahaifiya nazifan, tsaftatacce, wankakke, ma bihi qadar, ba wani datti, ba wani dauda, wankakke. Hadisin Ibnu Sa'id ne tas manzon Allah ya fito. To wannan bai kadari ne ya fi wannan wane ne a cikar kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda izo a hadisin Abu Nu'aym annahu waqa'a lil ardi sadidan rafi'an asbu'aihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo duniya ina mai sujjada, yana ɗaga hannayensa kamar mai bautar Ubangiji. A hadisin Abu Nu'aym. Wanda mai cikar daraja ne, wani mai ƙarfin daraja, wani mai girman daraja ne ikai irin wannan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabiyun, annabi ne, azimul qadari, mai girman daraja. Tuna hadisin Imamuna Ahmad radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa ra'at ummuhu inda wiladatihi nuran akhraja minha adaa lahu qusur sham. Mafiya take cewa yayin haihuwar manzon Allah sai naga haske ya fito daga jikina ya haskake dukkan biranen Sham gabaki ɗayansa. Kazalika tara ummahatul anbiya. Haka nan al'ada yake, iyaye mata na annabawa haka suke gani in za su haifi ‘'ya'yayen nasu annabawa. Sai da Amina haka ta gani cewa haske ya fito daga jikinta ya hasake dukkan garuruwan da suke nan wajen Sham da ina, haske ya mamaye ko ina. Hadisin Abu Nu'aym, azimul qadar. Abin ne da daɗi, ba kamar in ka tuna maganar Ibn Sabau fil Khasa'is, yake cewa wa kana mahaduhu, zanun goyensa ya zamo ya taharraku, yana jijjiga manzon Allah ina yaro, bi taharikil mala'ika, da irin jijjigawar da mala'iku suke yi. Zanin ko ga yana jijjigawa, ina jijjigawa, ina jijjigawa, zan Allah ya yi shiru. Wannan mai girman kadari ne irin wannan. Imamuna Alwaqidi a hadisi sai ke magana, ai shi wata kallama fil mahad, yayi magana a cikin zanin goyo sai na Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Azimul qadari, mai girman kadari ne Muhammadin Rasulullah, bil haqqi mursalu, abin aikowa da gaskiya. Kada mu daɗe muna ta bayani. Yu'allu bihi muskana tiflan, an shayar saboda manzon Allah muskana tiflan lokacin yana yaro. Garin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gari ne fako wanda mai yawan sahara da duwar watsu, ana da ƙarancin samun ruwa. Kuma yana yaro ɗin an yi fari mai tsanani wanda kusan mamaye ko ina ma farin. Kakansa Abdulmutallib ya zo ya ɗauke shi a zanin goyo, ya je ya ɗaga shi a gindin Ka'aba, yana roƙon Ubangiji cewar Allah ka shayar da mu alfarmar wannan jinjirin. Shi sa ka ji Abu Talib ki ne masa kirari yana cewa abyadu yastasqal gamamu bi wajhihi, ce farfarun ɗa, farfarun ɗa da ake shayar da mu girgiji da hasken fuska ta sa. Daga gidansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba dan gini ma na harami ban ka tsaya kana gano ga Ka'aba a gabanka. Daga gindin Ka'abar inda Imamuna Abdul Muttalib ya je ya daga yayi addu'a, kafin ya dawo gidan ya shiga ya jike, ya jike, ya jike, muskana diflan. Haka aka yi lokacin ya ɗan shekara 11 a tafiyar da suka yi da Abu Talib ammansa, baban Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, baban Aqilu, baban Ja'far, zuwa Sham. Suna tafiya, Manzo sallama yana gaban doki, ammansa kuma ina bayan dokin. Suna tafiya sai shi Abu Talib yake maganar kishi ne ya dame shi, kishirwa yake da sai na so ya ce, ah, sauke ni mana sai in baka ruwa. Kamar ya ice i in ka sauke ni sai in baka ruwa ana a sahara na ce i sai sauke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A irhasat ba mu'ujiza ba, ana kiran mu'ujiza ne irin keta al'ada da annabawa suke yi bayan an aiko su, bayan aike. Idan kuma suka yi wani abu da ya saba al'ada kafin aike, sunansa irhas. Ha babba, irhas sunansa irhas. Irin irhasat na Rasulullah, sai na Abu Talib ya sauke shi daga kan dokin nasa, inda ya sauke shi ɗin kuwa a nan cikin sahara A nan cikin rairayin, a nan ya fitar da ruwa, ruwan har yana tsiri yana tashi sama. Abu Talib ya sha ruwan, ya wanke jiki, har ya ɗebi na guzuri. Shi ne ke cewa yu'allu bihi muskana ɗiflan. Yu'allu bihi, an shayar, an shayar saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin yana yaro. Muskana ɗiflan, yana yaro. Sai ka ce an shayar saboda manzon Allah wa yunhalu, lokacin yana gwarzo, gwarzo, gwarzo ɗin nan yayi addu'a an shayar, yayi umarni girgije kuma yayi ruwa. Bayan an taho daga Tabuka, an samu tsananin fari wanda sahabbai suka jirkita saboda wahalar rashin ruwa. Sai na Abubakar ya sa manzon Allah sallama a mazauninsa yake gaya masa, sai na Rasulullahi sallama yake cewa to ka je ka ce Allah ya ruwa in ji ni. An ta ruwan, an ta ruwan, an ta ruwan, har mutane sukan kai karar kosawa da ruwan zai cutar. Sai na Rasulullahi haka nan kuma yayi umarni a yi magana ruwan ya tsaya, ruwan ya tsaya. Hadisi wanda aka fi sani wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana huɗuba, mutanen ƙauye suka zo suke masa magana, gona, amfanin gona ya bushe, dabbobi suna neman hallaka, ga mu muna zawuta saboda mai rashin ruwa. Ran Juma'a ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce kai mana addu'a, ka roƙa mana Ubangijinka ruwa. Haka ko aka yi ta tafka ruwa, aka yi ta tafka ruwa, aka yi ta tafka ruwa. Kafin wani sati ya zo, ciyawar ta sha ruwan ta yi bindin har tana neman ma ta mutu. Ruwan ya yi yawa ga dabbobi suna neman su yi hallaka, ya yawa ga mutane har gidaje suna neman su kasa zama. Mai kyauta mai alhamdu, Muhammadu ɗan Abdu, jagoran bayi, gwani na Allah, karimi faharin al'umma da kai kowa ya ‘yantu, arzikin rabbani, annabin da baka da na biyu, ka bi gaban kowa, ka fi gaban ai masa. Ranar Juma'a ta dawo, sun zo da kai ƙara ta nema, kuma ga sun zo da kai ƙara ta a janye nema. To in ba mai girma ba, wane ne zai wannan baiwar? Yanzu baiwa da isa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aike daga hannu sai ce ruwan ya kewaye cikin gari ya koma gonaki. Ana ganin ruwan yana shif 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 yana komawa. Yu'allu bihi muskana diflan wa yanhalu. An sha saboda manzon Allah yana yaro kuma lokacin da ina gwarzo. Falillahi minhu, kai sanin girman manzon Allah wallahi kayi haƙuri kawai sai Allah. Ba wanda ya isa isan girman manzon Allah sai Allah. Matsallake dai wa huwa a'ala, shine mafi girma ɗaukaka, wa akmalu mafi cika. Kawai kan ka je ko ina ka tuna wani annabi ne gaba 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 Allah yake kiransa. In ba Rasulullahi ba, in ba manzon Allah ba, wa kaji ane masa wannan girman? Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya magana, in ya zo zai wata magana sai ka ji kawai da zuciyar manzon Allah yi magana. Ma kazzabal fu'adu ma ra'a, ma kazzabal fu'adu ma ra'a. Fu'ad, fu'adu zuciya ta Rasulullah, zuciyar mutum ɗaya ta manzon Allah a keɓance ita, kai kasan ita ake nufi, ba maganar tawili. A'ala mafi ɗaukaka kenan. Ko ka na magana akan gaskiyar harshen manzon Allah, cewa wa ma yandiqu anil hawa, wa ma yandiqu anil hawa, baya furci bisa san zuciyarsa. Allah yana tsarkake harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa inna ma yarsarnahu bilisanik, sai ka ji harshen annabin ake magana. Wani irin mai daraja ne, maimakon a ce ko a ce ma gaba ɗaya, a'a gaba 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 ake bi ta manzon Allah ake magana. Ko ka ji ana magana akan idan manzon Allah, ana ma zagal basaru wa ma daga. Wani irin maɗaukaki ne, wani irin cikakke ne wanda har ya kai mahaliccinsa yake wannan magana a kansa. Sai shi a ala mafi ɗaukakar masu ɗaukaka, wa akmalu mafi cikar masu cika. Haka zaga har akan fuskar annabi sai Allah yi magana, ke qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, qad nara taqalluba wajhika fis sama'i. Wajhu fuskar wa ka kai din kafin nawaye na manzon Allah ne. Wa huwa a'ala shine mafi ɗaukaka, wa akmalu mafi kuma cikar bayi. Ko ka ji har hannun manzon Allah da wuyansa sai ka ji aya ɗaya suke magana. Wala taj'al yadaka magalulatan ila unqik, ila unqika, wuyanka kaiwa kai mafi girman halitta an Abdullahi sallallahu alaihi wasallama. Wala taj'al yadaka, hannunka kaiwa mafi girman bayi kuma alfarmar Allah Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ji har ƙirjin manzon Allah Allah yake magana a Qur'ani.
Sadaru, alam nasharaha laka sadaraka, ƙirjin annabi Allah ike nufi. Wane ne ike da wannan darajar in ba shi ba? Haka imamuna Abu Talib ike magana, fadhul arshi mahamudun wa haza Muhammadu. Abu Talib ne i faɗa, amma ta fi shuhura akan Hassan, mawaƙin manzan Allah, ta fi shuhura a bakinsa, amma farkonta Abu Talib ne ya faɗe ta. Wa huwa a'ala, shine mafi girma, wa akmalu, wanda ikai kusancin bawa da Ubangiji baya karɓuwa sai ya zo da manzan Allah. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khatimin nabiyyin. Shi cikamakin annabawa ne, daga kansa kuma kallo ya ƙare. Cikarsa da ɗaukakarsa ya kai in an saukar da hukunci mai matsi sai a canja shi don a sassauta al'ummar manzan Allah. Allah ya bashi ma nansakh min ayatin aw nunsaha na'ati bi khairin minha aw misliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Wa kaji an yi wa wannan mafi cikarsa ne iza mana shi yake fassara littafinsa. Mafi yawa za ga ayoyin Ƙur'ani da suke zuwa mujumalai ne, curarru, mujumalai, curarru, ba a gane fashin baƙinsu sai in shi mafi girman halitta ya yi magana, Muhammadun Rasulullah. Da haka shi Ƙur'ani a cure ike, bayaninsa ana ji a bakin Sayyidul Anami ne, Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ayoyi da yawa ga su nan a Ƙur'ani, abin da ike jira shine ka ji mai manzan Allah ya ce. Wata kuma ayar tana tsaye sai ka ji annabi ne i ƙarfafa hukuncinta da hadisi. Wata kuma ayar a'a, ga ta nan a karance amma an shafe hukuncinta, ana jiran aji mai manzan Allah zai faɗa. Wata kuma babu hukuncin amma ana jira a ji a bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda cikar girmansa ne zama da ayarsa ce Ƙur'ani ya cika. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الحمد لله.